Alkhairiya Hausa TV, wato Alkhairiya mabuɗin alkhairi. Mun zo muku da sabon shirinmu mai suna wanda muka mishi take da suna cewa mata maza ba bayinku ba ne. Mata sai ku sa hankali ku saurara domin ku muka yi. Sunana Khadija Bauchi. A tare da ni akwai
Jamila Isa Jamsi.
Ga kuma Hajiya
Maryam 'yar Fulani.
To, Hajiya Jamila, zan fara da ke. Kamar yadda kika san cewa mun zauna akan matsalolin mata da maza na yau da kullum da yake faruwa. Shin za mu iya sanin dalilin da ya sa gashi nan yanzu zamaninmu ya zo mana da wasu abubuwa kamar yadda maza suke nuna kyautatawa akan mata da ƙoƙari da hidima, amma mata kullum suna nuna gazawarsu, ma'ana butulcewa? Me yake ja irin waɗannan abubuwa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni dai a nawa tunanin da nake gani cewa abin da yake kawo butulci tsakanin mata da mijinta shine reni. Asalinsa akwai reni a tsakaninsu. Misali, za ta ga cewa kamar misali wannan mijin daman ƙasashe ne, da ta aure shi kamar ta rufa masa asiri ne asali ma. Eh, dan yawanci zamani za ki ga zai zo misali shi aikinsa ba wani aiki ne sosai da shi ba. Wato irin dai yana dai zai iya dai ciyarwa daidai gwargwado ya shayar. To ita kuma tana ganin matsayinta kamar ya fi nashi. A tun farko dama a nata tunanin kawai dai ta rufa masa asiri ne ta aure shi. To a lokacin da za su yi wannan auren su zauna, to in an zauna daman can kuma babu mutuntawa, babu darajtawa, daman shi kuma zai ta ƙoƙari, shi kuma tun farko ma shi ya janyo wa kansa. Saboda zai ɗauko wa kansa nauyin da ba zai iya saukar wa kansa ba. Tun farko ba zai nuna mata cewa ni fa ga yanayi na ba, abin da zan iya yi shi fa zan iya. Tun farko zai dinga nuna mata cewa zai iya kyautata mata, zai iya bata abu. To da zarar ya zo ya fara gazawa, a nan ne butulcinta za ta fara masa butulci, dan ba za ta ma san yana yi ba daman can tun asali. Za ta ce ni wance na baka kaina, na yadda na zo na zauna a yanayinka a na talaka, dan gani za ta yi shi talaka ne. Ita a nata yanayin za ta yi aure. Dan yanzu su mata inda suka fuskanto suka ɗauko wa kansu abin da ba za su iya ba shine ita mace idan ta ga tana da ɗan ƙyalƙyali da kyau, to gani take gwamna ma zai iya aurenta. Wato ko talaka ce ita, ita ba ta raina kanta. Kin gane me yake nufi? To amma shi namijin sai ta dinga ganin kamar ta masa alfarma. Auren nan alfarma ne a tare da shi. To shi yasa a koda yaushe shi a rene yake, ba zai samu babu wani godiya.
Ok. So yanzu dai Hajiya Jamila, ke a ganin ki kina ganin kamar cewa raini ne yake kawo irin waɗannan matsalolin.
Haka ne.
To bari mu koma gefen Hajiya Maryam mu ji ita kuma me za ta iya ce mana. Kin ji tattaunawar da muka yi da Jamila. Me za ki iya cewa akan wannan magana?
Kamar yadda nake bayani, idan mace tana son mijinta, a tunanina ba lallai wai sai yana da arziki ko kuma a'a ya shahara ko wani amshaƙin mai kuɗi ba ne ba. Shi soyayya ba a haɗa shi da ko me mutum yake da shi ko kuma a'a meye mutum, me matsayin mutum ma dai in fact.
Gaskiya ne.
A tunanina shine bai kamata, musamman ma a cikin rayuwar da yanzu muke ciki, a ce wai har miji ya fita ya bar ki ke da iyali a cikin gida, ya fita rana, damuna ne, ruwa ya dake shi, ga zafin rana da ƙishin ruwa, duk dan dai ya ga ya samu ya kawo muku don ya ciyar da ku. Amma wasu matan daga cikinmu sai ki ga ya kasance maimakon ya dai dawo ma a mai tarairayan da zai ji daɗi, wannan gajiyar da wahalar da ya samo daga waje ya ji ma lokaci ɗaya ya sauke mai gaba ɗaya baya jin sa.
Amma ba za a yi ba.
Sai ki ga da zaran ya ce ga abin da ya samu ya kawo yau, sai ki ga an zo an wani kallon ma da za a yi masa, yanda za a karɓi abun ma ba a ma yi masa barka ma ko kuma ana farin ciki ko kuma ana tarairayarsa ko ana murna da abin da ya kawo ba. Sai ki ga ana nuna masa au dama tun da ka fita ma iya wannan abun kawai ka kawo, ko kuma a'a in kuɗin cefane ne ya ɗauka ya bata, sai ta gani to yanzu wannan ma me zai min.
Haka.
Wanda bai kamata a ce mu mata wasu daga cikinmu suna irin waɗannan ɗabi'an ba. Shi namiji yana son duk lokacin da ya fita ya je nema, na ɗaya kafin ya fita ki masa addu'a alkhairi, yanda ya fita ya bar ku lafiya yayi Allah ya kai shi ya dawo da shi lafiya.
Allah ya dawo da shi lafiya. Haka ne.
Sannan kuma da ya dawo, ko da a ce abin da ya kawo ba abin da kike tunani namiji zai kawo miki ya kawo miki ba, ki durƙusa ki gode masa ki sannan kuma ki ƙara masa addu'ar buɗi.
Gaskiya ne. Ki sanya albarka.
Allah ya sa gobe idan ya fita abin da zai samu muku ya fi haka.
Gaskiya ne.
Amma ni a tunanina wai sabida rashin samunsa ko kuma a'a sabida da yana samu ko kuma yana kyautata mata, sannan kuma a ce yanzu ya zo ya kasance baya samu kamar da, shine zai bata ƙofan cewa ta yi masa wulaƙanci ko kuma ta dinga musguna masa, ko kuma a'a tana ɗan samun ɗan canji, a'a mai sana'a cikin gida ce.
Ko irin tana taimaka mai da na magi da na gishiri, a'a ɗan gawayi ne, a'a ɗan magi ne babu, ta je ta siyo da kuɗinta, ta zo ta dinga nuna mishi cewa ai yanzu shi ba kowa ba ne ba, yanzu ita ce miji ko kuma shi ne mata, wanda hakan bai kamata ba a gaskiya.
To yanzu Hajiya Maryam, mu abin da muke so mu gane shine me yake janyo irin wannan matsalolin? Me yake kawo irin wannan matsalolin a cikin al'umma, wato ma'ana mata da maza?
To ai ba wani abu ne ba, kawai rashin kunya ne. Kuma sannan kuma idan mace ta taso a cikin rashin tarbiyya,
Mm.
ko kuma wani lokacin in ce abin da ta taso ta gani ake a cikin gidansu, duk wannan ma yana ba da gudummawa mai matuƙar muhimmanci a cikin rayuwar ƴa mace idan ta yi aure.
Mm.
Saboda idan ta taso, idan uwarta ba ta ba wa ubanta, ba ta ba shi girma, ko kuma uwar ta zama mai tsewa akan mahaifinta, a tunaninta ai wannan abu mai kyau ne kuma shine 'yancinta a kan namiji.
A gaban 'yarta. Mm.
Tana ganin yi masa biyayya ai kawai ta gama faɗuwa ne, bata ci riba ba, kawai ai ita bata da nasara.
Shi ne dai renin dai, reni kenan.
Saboda abin da ta taso reni ne kawai. To amma ai reni da ake maganar reni bai kamata a ce ya haɗu cewa dan mijinki baya samu shine zai sa ki rena shi ba.
Mm.
A tawa tunani.
A wannan ba hujja ba ce.
Ah, ba hujja bace sam.
Saboda shi yasa na ce ni ba hujja ba ne ba dan miji baya samu a ce wai mace ta rena mijinta, a'a.
Eh.
Sai dai dama in akwai rashin tarbiyya tun tashin farko, ko kuma ga waɗanda take mu'amala da su, a'a rashin tarbiyya tun na cikin gida da dai waɗanda suke mu'amala a tattare da ita ko kuma daga inda ta taso.
Mm.
Tunda waɗansu iyayen ma abin da su matan mu kamar yanzu zamani yanzu yanda ta canja, sai ki ga mace ma za ta taso ba abin da ta ga iyayenta suke yi ba ne ba, su iyayen ma ba san da wannan abin da take yi ba.
Gaskiya ne.
Amma sai ki ga yanzu 'ya'yan yanzu sai ki ga suna tasowa da wata rashin kunya. Yanzu ba abu ne mai sauƙi mace ma don ta cakumu kwalan mijinta.
Ta su fara faɗa.
To amma ni abin da ke ɗaure min kai a nan shine sai ki ga wasu matan suna da hanyar da za su yi su taimaka wa mazajensu.
Eh.
Namiji ne, Hajiya Jamila,
Ko a kan
Eh.
namiji ne zai auro ki, ya gina gida ya sa ki, ya biya sadakinki, ya yi duk wani abin da ya kamata.
Eh. Mm. Mhm. Mm, gaskiya.
So zai dinga nemo miki abinci yana kawo miki yau da kullum.
Mm, gaskiya ne.
Rana ɗaya, rana ɗaya in bai kawo ba sai ya zama matsala.
Mm. Mm. Mm.
Ba tausayi, ba tausayawa.
Haka ne. Mm.
Wata kuma idan ma mijin bai kawo mata ba tana da hanyar da za ta taimaka wa 'ya'yanta da kanta, amma ba za ta yi ba.
Gaskiya ne. Mm. Ba za ta yi ba no.
Me yasa haka?
Wato abin raini ne, kin gane? Ai dan saboda ita mahaifiyar ta ta raina uban nata, in bata raina shi ba yaushe za ta samu damar har ta ga yadda ake.
Mm.
Wata fa a gaban 'ya'yan za ki ga ta tsaya an ɗuɗɗura ashar irin wanda ranki yake so.
To ai wannan shine zai baki daman cewa tun dama tun farko dama uwar ita karan kanta ma bata da tarbiyya, balantana a ce 'ya'yanta ma sun samu wannan tarbiyya.
'Yan kutumar uba. Ana rashin a to.
To abin da nake son ki gane cewa rashin samu ba shi zai sa a rena miji ba.
Ah, gaskiya ina dubai haka ba ne gaskiya.
Gaskiya ne.
Kin san rashin hada rashin sa'a haka ne.
To ni kuma a gurina haka ne.
Kin san me yasa? Ai kin san yanzu misali inda zaki gane ko a rayuwa ta yau ta kullum. Yanzu ko a gidanku kuke, a ce ƙanwarki ta fi ki kuɗi, to duk gidan nan za su fi respecting ɗinta. Ƙanwarki za ta zama yaya a gidan, ke kina zaune a haka saboda ita ta fi ki kuɗi.
To ai idan kika yi wannan misalin, wannan zamantakewa ne na cikin gida, amma kuma duk inda aka ce
Ai to mata da miji ma haka.
Kuma a tunanina,
Mata da miji ma haka.
auratayya ne akwai bambanci.
a tunanina ko in dai ma auratayyan ne kai ka san me ka aura.
A auren ma. Mm.
To amma ni a tunanina, kin san already dama an ce mata mu ba ma da gode Allah.
Mhm. Mm.
Za ka yi shekara 1000 kana yi wa mace, amma rana ɗaya sai ta ce me ka taɓa yi min.
Mm. Mm. Mm.
Duk wani namiji ya san wannan.
Mm.
Akan ce mata ba ma da gode Allah.
To amma kin san wani abu da yake faruwa?
Eh.
Abin da ya sa na ce miki yanzu rayuwar ta zama gaba ɗaya ta kuɗi ce, ki yadda da magana ta. Kana da kuɗi za ka saya kanka mutunci. Ba ka da shi to alfarma fa za a maka. Kin san meye alfarma?
To, a'a.
To yanzu misali idan mace tana so ta rufa kanta asiri, kamar da yadda zan ɗan goyi bayan ki kaɗan Hajiya Maryam, ba wai da yawa ba, kar ki ji daɗi, kin gane? Wato abin da zan faɗa akan a nan shine misali idan tana son shi, idan tana son shi akwai soyayya, to bai kamata raini ya shigo ba. To amma wani lokacin raini me yasa yake shigowa? Saboda abin hannu. Saboda tana ganin cewa wance ƙawarta ƙarama ga ta nan tana komai.
To ni kuma abin da zan challenge ɗinki akai, idan har tana son shi, kin ce idan har tana son shi, dama ana yin aure ba akan soyayya ba ne ba?
Shi yasa ka eh eh yes.
Ai sai an yi soyayya sannan ake zuwa ga aure.
To tsaya, to tsaya ki ji, yanzu auren da ake yawanci.
Sannan mu mun san cewa duk in aka ce mace ba ta son namiji don ta rabu da shi abu ne mai sauƙi a tattare da ita.
Eh eh mm eh
Babu yadda za ki ce wai in dai dan tana son shi za ta iya kyautata mishi ko wani abu, ni ban yarda da wannan ba.
eh. Ba a tsaya ki ji, kin san me yasa na gaya miki haka? Yanzu misali idan mace tana son namiji kawai shikenan farar ɗaya sai ta ga An ce mata wai ga wata ga wani ya fita.
Ni fa Malama Jamsi ba zan taɓa yarda da ke ba, ba zan taɓa yarda.
A'a, ke dole kin gane, ai dole ki gane abin da nake nufi ne.
Ai ni na gane abin da yake nufi, amma ni ba zan taɓa yarda cewa wai rashin soyayya ne yake cewa mace ba za ta cewa ba ta ba mijinta tarbiyya ba.
A no, baki gane ba ne, da kin gane, da ki gane. A'a, rashin reni ne, wallahi reni ne. Ki yadda da wannan magana,
To salamu alaikum,
Ai
reni ne, saboda idan
salamu alaikum.
dama raini ne, amma ba wai shine
ba reni ba ne ba zai yi ba.
Salamu alaikum Hajiya Jimsi da Anti Maryam.
raini ba.
Ku ɗan dakace mu masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci.
Alaikum.
Kada ku manta da sunan tashar mu mai suna Alkhairiyya TV, mabuɗin alkhairi. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kada ku manta kuna tare da mu a tashar mu mai suna Alkhairiyya Hausa TV. Alkhairiyya wato mabuɗin alkhairi. Muna nan a cikin shirinmu mai suna Mata Maza Ba Bayinku Bane. To Hajiya Maryam, Hajiya Jamila, tun ɗazu muna tattaunawa ne akan matsalolin mata. Wanda Hausawa fa sun ce in ɓera da sata, daddawa ma na da wari.
Mhm.
Su ma fa mazan fa suna da nasu. Abin da ke bani mamaki wani lokaci shine za ki ga wani namijin bai iya samun guri ba. Duk yadda za ki kyautata mishi sai ya nuna miki cewa shi namiji ne. Bai da tausayi, bai da imani, bai da sanin ya kamata.
Mhm.
Wata kuma burinta kawai ta kyautata wa mijin, amma yau da gobe fa har za ki ga macen ita ma ta gaji saboda bai ma san tana yi ba, kuma bai nuna jin daɗin shi akan abubuwan take mishi.
Mm.
Namiji ne za ki wanka bai san ya ce kin yi kyau ba.
Mm.
Namiji ne za ki siya mishi abin ado ki zo ki saka bai san ya yaba ba. Ai kin san mu mata ƴan lallaɓi ne.
Mm. Haka.
To kina irin waɗannan abubuwan yau da gobe zai baki kuɗin cefane bai cika ba.
Mm.
Za ki ɗauki naki ki cika. In ya dawo da izza, da isa, da ɓacin rai ko irin ya ɗan yaba mikin nan.
Mm. Mm. Mm.
Yau in kina yin wannan, ni fa a tunanina yau da gobe za ki gaji ki ce ɗan iska.
Mm. Mm.
Ni ma bari in yi maganin shi. Eh mana. Sai ki ga ya ɓata ki, kin ga ke ba halinki ba ne amma ya ɓata ki saboda mugun hali irin nashi.
Na gane, na gane.
Kin ga wannan shine nake tunanin cewa in ɓera da sata daddawa ma da wari. In an bi ta ɓarawo ƙara samun Anti Maryam sai a bi na mabi yawwa.
Gane. Ya taimaka. A'a, to ni wannan maganar taki na ji ta, amma ni ma ina da challenges a kanta gaskiya. Saboda a gaskiya maganar da kika faɗa haka ne cewa mata maza su ma suna da ɓangaren su na daban. Amma in kin duba kin ga hasalin abun yadda aka somo shi. Ya aka soma shi. Shi fa komai daga farko zaki duba ki gani.
Eh, daga farkon ne ai.
Farkon tushen abun shine magana kawai. Tun farko daman can akwai wadda za ki ga ita bata iya soyayya ba macen. Ko ta je ta zube gaba ɗaya ita soyayya take yi ta manta da haƙƙinta tun farko da sunan soyayya. Idan kika manta da haƙƙinki tun farko, to ba za ki iya tattaro shi bayan an yi shekaru ki da wannan haƙƙin ba. Saboda kin saba masa da haka, ya saba. Kuma ya san da sakaicin naki, wato na cewa ke biki san ki auna cewa wannan soyayya ce, amma ya kamata na san ina da izza.
Da sakalcin kenan.
Ni mace ce, ya kamata na darajta kaina, na koya mijina ya san darajata. Ba zai yiwu wai dan soyayya ina soyayya ba in manta da cewa ni ma ina da darajar kaina ba. Kin gane?
Ai kamar taimakawa ne.
Wata yanzu in ta yi yaji, shi ya gama sanin ita za ta da kanta. Saboda yana nan yana jiranta. Wani lokacin ma ƙofar zai bar mata a buɗe dan ya san yajinta na banza ne, dan ba zuwa zai.
Munira ke.
To amma ni a tunanina kuna ganin cewa wannan shine zai kawo reni ko kuma shine zai kawo cewa rashin godiya da duk wani abu da ɗa namiji ya kawo?
Dan ai ba sai ya dawo ba za ta dawo da shi. A'a ba, ai yanzu kin sani maganar ma da take ai ta fita daga nan, tace miki idan wane ne da wari? Daddawa tana.
Ɓera da sata.
To daddawa tana da wari tana nufin ta komo tashin maza. Ki gane me ake nufi.
A'a, ba komowa ne ba, amma dai na ga ana ta casan mazan ne.
Na fahimce ta.
A'a, to ai mazan ma na gaya miki su suna da ɓangaren su, amma fa duk inda abu aka je aka zaga fa akan mu yake, mata ne su ne.
Kamar ya duk akan mata ne. Ina son akwai wani abu da nake son ku gane cewa kamar yadda ake ce tun kafin soyayya, idan aka ce mace tana soyayya da namiji, ina ga a cikin wannan soyayyan a nan kowanne ya kamata a ce ya fahimci partner ɗin shi, watan abokin zamansa ko abokin rayuwarsa.
To tsaya in gaya miki. Eh, eh. Mm. Mm. Yes.
Me yake so, wani irin abu ne yake so, me yake so wanda yake jin daɗi, me yake so wanda yake ɓata masa rai.
Eh.
Ba zai yiwu a ce wai har sai an yi aure sannan wai ake ce za a gane matsala ba.
To ban tsaida, bari ki gani, zan ɗan gaya miki yanzu da kika faɗi wannan magana, me yake so, me yake so in nan. To wasu mata, wani daga cikin matanmu ita ba ta da ra'ayin kanta. Idan tana son wani kawai ta sallamar da kanta. Sai a ja ta kawai sai inda aka yi da ita, kin gane? Yanzu misali in ya mata tsawa ba ta son tsawar, sai ta nuna normal ne ta yi dariya. Ai ba komai dan ya mata tsawa.
To ai mijinta ne.
To kuma abun yana damunta, no, abun yana damunta, ba haka take so ba, ki gane mana. Sai daga baya ta ce, sai daga baya ta ce yana ƙulla mata baƙin ciki.
To ni dan ta yi masa wannan a tunanina kawai wannan biyayya ne kawai.
To ai biyayya ba haka take ba hajiyata, ba haka take ba, ki gane.
Wannan biyayya ce kawai. To ya biyayya ya kamata ya kasance?
Biyayya kowa ya san darajar kowa. Ita Soyayya.
Ala kulli halin fa namiji na sama da mace ne.
Yana sama da mace, amma fa dole ki nuna mijinki kina da daraja. Ki gane abin da nake nufi.
Ai shi mijinki ya fi ki sanin
Kina da daraja,
A'a,
darajar ki tunda ya
ya san
ba ki da shi, wallahi ba ki
auro ki.
cewa kina da daraja.
da ita, tun da gashi kin faɗa kin ce za ki zo ki yi abincin shi bai sani ba, kuma ya shigo miki har da su izza.
Namijin kenan.
A'a, to ba fa shi kawo abincin nan ba. Ai babu izza.
Ai akwai taimakawa tsakani.
Ba shi ga babu maganar izza tunda ba. Da gaske nake bai ba
Ni dai a ganina dai duk wa'yannan.
Wallahi da gaske ba.
Amma ni dai duk a tunanina duk wannan bai kamata a ce ya
Ina jin ki Hajiya Maryam.
Haka ne mana ba mace.
kawo ga haka ba gaskiya.
Eh?
To,
A tunanina duk wannan ba shi zai kawo duk ire-iren waɗannan matsalan ba.
Su ne mana.
Ni ina a ganina tun daga soyayya a zamanin kakanni da iyayenmu su ne za mu ce an yi musu sun irin wannan zamantakewa kuma suka fuskanci irin waɗannan ƙalubalen.
akwai soyayya.
Amma a zamani yanzu, a cikin yanayin da ake ciki na irin zamani namu, to ina ga zai wuya, zai wahalar samu a ce ana samun irin waɗannan matsalolin.
Mu matsalar mu mata ba mu iya ɗaukan abu sesa sesa ba.
A gaskiya.
Wai yanzu misali, yanzu in wata mace ta ji ina faɗan haka, sai ta yi zaton wai ta sanar da mijinta darajar ta shine ta masa rashin kunya. Ba za ta gane me ma'anar haka ba.
To,
Ba rashin kunya ce sanar da darajar miji ba, no.
a to.
Ba rashin kunya ki zo kina masa tsawa.
Gara ki gaya musu, kin san matan na zamani ba hankali gare su ba.
No, ba shine wannan ba. No, ya kamata ya san cewa kina da abin da yake ɓata miki rai. In ya zo wannan gurin zai dakata.
Shi yasa nake nuna miki cewa tun daga soyayya ya kamata a ce mace ta riga ta nuna miji, ɗa namiji ƙimarta da darajarta da abin da
Ba zai wuce gurin ba. Kin gane? Ya. Yawa.
Of course.
ta duk wani abu dai wanda zai kare mata mutunci tun daga soyayya ne.
Wannan haka yake. Tun daga gida.
Sannan kuma shi ma tun daga wannan soyayyar ya kamata a ce ya nuna mata ta san cewa shi wani irin mutum ne.
Shi kuma daga nan. To.
Saboda ko yau ta ya zo ya aure ta suna zaman aure, duk abin da ta yi shi a cikin ganganci ne ko kuma don kawai ta ƙuntata mai. Ko kuma shi in ya mata a matsayin kawai yana son ya ƙuntata mata, tunda dai duk dama duk sun san irin rayuwar da suke
Kuma ai yawancin mata su zubar da
Yawwa.
yi.
darajar iyayensu suke. Yanzu dan kin aure ke yar daɗi miji, kin auri miji sai ki fara zagin iyayenki. Ubana daman kaza yake mana a gida. Daman iyayena ke ce ki kwashi labarin gidanku duk, ai mu kuka muke ci ba nama.
To,
Wane ne kina nuna masa cewa kin shiga aljanna, wallahi sai ya taka ki. Kin ga na rantse? Dole ne da farko ana ɗauke soyayya zai biye miki ce a yanzu zan saki a aljanna, zan canja miki rayuwar talaucin da kuke ciki, wahalar da kuke sha. Amma daga baya asalin gidanku shine darajarki.
gidanku shine gidanku.
Shine darajarki, inda kika ɗaga gidanku nan zai ɗauke ki. Idan ke kika saukar da kanki, to a haka zaki kare da shi a sauke. Kuma sai kiga mace tana complain. Ni mijina kaza kaza, bai san daraja ta ba, bai san darajar iyayena ba. Yanzu in kika yi yaji, akalla abu ya darajta ki shine yi wa dattijon ki waya. Ya ce wance ta shigo gida gashi kaza kaza, ya magana da ita. To a yanzu zamanin yanzu in kin yaji, in mace ta yaji ta je gidansu, wallahi baya zuwa.
To zan iya gaya miki cewa ba duka maza ba ne ba.
Sai a ta kira shi, a ta kira shi, a ta kira shi.
A ba duka ba ne.
Ba duka maza ba ne ba suke irin wannan.
A'a, ai irin ai kin san inda kika ɗauko yanzu ita layi.
Dama idan aka ga ɗa namiji da yake yin wannan, dama tun tashin farko a watse kuka haɗu.
Ai ita inda ta No, no.
Babu wani soyayya ko kuma sanin mutunci da daraja babu shi a ciki.
Ai yanzu kin san me yasa?
Dama a watse kuke, a watse kuka haɗu. Shi yasa wannan dama ba zai taɓa ma binki balantana ya nuna a watsewa ce.
Babu maganar watsewa. Babu maganar watsewa a nan, no.
Saboda duk inda yake 'yar gidan mutunci ne da darajarki da ƙimarki, babu ɗa namijin da zai zo ya ce miki ga abin da ya
Tsaya ki ji, ai kin san me ke faruwa, ba maganar mutunci ba ne. Ai yanzu ke magana da kika yi, Hajiya Khadija.
Mm.
faru.
Ca kika yi ga abin da yake faruwa wadda za ta yi abu. Ni yanzu complaining ɗin da nake kawo akan wadda take zuwa a kawo mata wannan zancen, a ce mata misali ana ganin ba ta yi ta yi kwalliya, a ce ba ta yi, a zubar da magana, a ba a kula ta. Kullum tana ana rena ta ko? To wani lokacin in ka zauna kika zauna kika yi tunani dogo, za ki ga kina da laifinki a ciki.
Mm.
Ke kika ba shi dama.
A suna da laifinsu a ciki.
Kina da
Ni bani da miji. Ni bana da miji, yauwa. Suna da laifinsu a ciki dai.
Suna da laifinsu a ciki, ai misali nake.
Kasancewan abubuwa sun ɗauko zafi, gashi kuma lokaci yana hararen mu. Me za ki iya cewa masu kallon mu?
Ni ina son kawai ita watan Malama Jamsi ta san cewa samu ko kuma arziki ba shi yake sa mace ta rena ɗa namiji ba. Sai dai dama tun can idan ya kasance bata taso da tarbiyya ba ko kuma a'a an bata tarbiyya, mutanen da suke mu'amala ko kuma take mu'amala da su yau da gobe su za su iya canza mata ɗabi'a, ko kuma ta je gidan ƙawaye ta ga ƙawarta tana yi ta zaci ko burgewa ne ko kuma shine nuna isa da ƙasaita. To ni a nan dai zan iya cewa kamar yadda aka ce butulcin mata, to ni ban yarda cewa rashin samu ko samu shi yake kawo mace ta yi butulci ba. Dama kawai in mai butulcin ce, mai butulcin ce.
Ni da abin da zan faɗa, na ji abin da Hajiya Maryam take faɗi, amma fa ina kan bakana saboda ba abin da zai sa na canja akan wannan maganar. Reni shine asalin abin da yake kawowa akan maganar nan da na gaya miki, renin nan shine. Kuma yanzu rayuwa ta canja, haraka kawai ake yi, me shi da shi ake yi.
Wanda ba shi da shi yanzu har ma inda zaki gano cewa haka ne, zaki fuskanci cewa wanka wanka ne. Yanzu mutum in zai je gurin yarinya sai ya ƙirƙiri yadda zai yi wanka ya dace ya je ya ganta, saboda yana ganin cewa wankan nan shi za ta so, kuma haka ne. In ba shi da wanka in dai zai sa mata kayanta na nashi na Allah na yau da gobe ba za ta kula shi ba. Amma in ya ɗau ƙarya ya sako takalmi ta wane ne nan ne za a fara kula shi, ana wance gawa ne yana zuwa wajen ki zance.
To masu kallon mu, lokaci yana hararar mu.
To yanzu da a taƙaice ni bari in takaita muku san wannan abu, mun ba ku damar ku mana ta'aliki a cikin wannan tasha ta Alkhairiyya. Ku ba mu, kuna tare da Maryam ne ko da ni?
To masu kallon mu, yau dai kun ji a inda muka tsaya. Sai a saurare mu a shirinmu na gaba.